Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Uncle, don Allah ka kai ni ba don halina ba. Ka ji yarinya da wayo? Kin manta ranar da nake roƙonki ki kwana a ɗakin nan, kin saurare ni ne? Ka yi haƙuri to. Shi kenan na ji, zauna ina zuwa. Zama ta yi a bakin gadon yayin da ya fita. Bai jima ba ya dawo, zama ya yi gefenta yana faɗin, kina ji ko Fatima, yanzu kin ga dare ya yi. Abin da nake so da ke, ki bari zuwa jibi, lokacin su ma sun nutsu. Kin ga yanzu haka ina tunanin ita ma. Rintse ido ya yi saurin buɗewa yana faɗin, mamanmu tana gidan baba, to kin ga idan kika yi haƙuri zai fi. Buɗe baki ta da nufin yin magana ya saurin saka yatsan shi a bakinta. Shirin ta yi tare da miƙewa a fusace cikin waigawa tana hararsa tare da maganganu wanda baya jin abin da take cewa. Zo Fatima. Cikin haɗin rai sosai ya yi maganar yayin da ta wuce abinta, a fusace ya bi bayanta. Jin takunsa ta waigo ta kalle shi. Ganin inda yake sauri ta gane alamar kama ta yake son yi. Ƙarawa ta yi a guje ba tare da ta waiwayo ba har ta isa gaban Hajja, sannan ta zauna gefenta. Tana faɗin, kin gan shi ko? Cikin turo baki. Ƙugunsa ya kama da duk hannunsa biyun, me kike cewa ne? Ba da kai nake ba, Sama ta faɗa yayin da take ƙara shigewa jikin Hajja. Ita kuwa Hajja faɗi take, yaya aka yi? Hajja, yarinyar nan wai don rashin hankali sai na kai ta gidansu take nufi a daren nan? Ta yi haƙuri mana a kwana biyu, tun rana take damuna a waya. Kuka Sama ta fara cikin matso hawaye, ƙara shiga jikin Hajjan take tare da faɗin, kuma ba zan koma ba yau. Ki ta zama, kar ki koma ɗin, an gaya miki damuwa ne da ki koma ɗin. Miƙewa ya cikin jan tsaki ya ce, Hajja, sai da safe. Murmushi Hajja ta yi tare da faɗin, zo Ahmad, fushin ai ba naka ba ne. Daure ka biya da ita ta gaida mamar tata sai ku wuce. Ni gaskiya Hajja ba za ni ba. Shi kenan dan tana son hakan dole sai an mata. Juyawa ya kalli Sama ya ce, ki kalle ni da kyau, ni ba sa'an wasan ki ba ne. Bai zama lallai duk abin da kike so sai an yi shi ba, domin ba ke ce kike da ni ba, ni ne nake da ke. Za ki wani ce min ba za ki ba, to kar ki je ɗin, mara kunyar banza. Hajja har ya gama bata bar murmushi ba, kallon inda Sama take ta yi. Tun da ya fara faɗan ta fara hawaye sosai, ganin inda jikin Sama ya yi sanyi Hajja ta ce, ke Fatima, tashi ku tafi kin ji. Miƙewa ta yi kamar daman jira take, shirye take dama, domin shiri sosai Hajja ta yi ma komawar nata. Da ka doso ta kawai ƙamshi ke tashi. Tuni Ahmad ya waje, ganin haka Sama ma ta bi shi tana tafiya a hankali. Yana zama a motar ita ma tana zama. Ji ta yi ya ce, fita ki koma. Gyara zamanta ta ƙara tare da share hawaye. Ba da ke nake magana ba, ka yi haƙuri. A hankali ta faɗa. Kawar da kai ya yi. Ba kin ce ba za ki bi ni ba, a gaban Hajja kike cewa ba za ki bi ni ba, me kike so to? Rarrashin ki kike son na yi ko me? Hawaye kawai Sama ke sharewa yayin da ya sake cewa, ni za ki ma yanga? Cikin kuka ta ce, uncle, na fa ce ka yi haƙuri. Kawar da kai ya yi sannan ya tada motar ya bar gidan. Suna tafe ƙamshinta na dukan hancinsa. Har suka yi nisa yana kula da ita, a dole fakar idonsa take tana share hawaye. Tsaki ya ja cikin ransa sannan ya ɗauki hanyar zuwa gidan baba. Tunda ta kula ya ɗauki hanyar ta ware idonta tana kallon hanyar. Suna isa ta hangi motar da ta tabbatar abbanta ne ya zo a cikinta a ƙofar gidan. Ko da Ahmad ya tsaya can gefe ya kalla cikin yanayi irin na mai fushi ya ce, gashi nan tunda haka kike so, amma kar ki jima, ki yi sauri ki fito. Murmushi ne ta yi tare da saurin zuwa gare shi ta tura hannuwanta cikin rigarsa ta zagayo da hannunta ta rungume shi tare da sumbatar shi. Hannunsa ya sa ya cire nata da ta rungume shi da shi sannan ya kawar da fuskarsa gefe. Cikin yanayi irin na mai fushi ya ce, ni fa fushi nake, ki rabu da ni. Murmushinta ta faɗaɗa sannan ta ƙara ƙwaƙume shi, duk irin kaucewar da yake ba ta bar binsa ba har ta yi nasarar cafke shi. Nan fa ya gaza kau da kansa. Ba shi da wani ƙarfi jarumta, dole ya ba ta haɗin kai domin shi ma ya gaji. Sun jima suna abu ɗaya, a hankali Sama ta zare bakinta yayin da Ahmad ke kallon ta. Idan Yayin da Ahmad ke kallonta idonsa lumshe yayin da fuskar sa ke ɗauke da murmushi. Yake faɗin mu je gida Fatima. Kash uncle bari in shiga in fito. Ƙoƙarin sauka take ta ji ya riƙe hijabinta. Juyawa ta ta kalle shi, uncle bari in yi sauri na fito don Allah. Idonsa jawur ta gani. Hannunsa ya sa ya yaye hijabin sannan yake ƙoƙarin ɗauko ta ta riƙe hannunsa. Cikin ido suka kalli juna, uncle a titi fa muke. Ƙara ture hannun nasa ta ce don Allah ka yi haƙuri bari in je in dawo. Hijabinta ta ɗauka sai da ta fito wajen ta saka sannan ta nufi gidan. Kallo ya bi ta da shi kamar wani wawa har ta shige sannan ya yi ajiyar zuciya tare da gyara zaman shi sosai. Kwanciya ya yi bayan kujerar tare da rintse ido. Lafiya? Daga ina? Daga gida nake Umma. Haɗe rai Khadija ta yi sosai sannan ta ce me kike wani yaƙe min haƙora? Ɗan haɗe rai Sama ta yi cikin son ɓoye murmushinta ta ce a Umma, Abba na ne ya gaya min ɗazun. Tsaki Khadija ta ja, ya gaya miki me? Kawar da kai Sama ta yi gefe. Ni dai Umma ce min dai kawai kun shirya. Tsaki Khadija ta ja sannan ta ce shine kika zo ki tabbatar? Jibe ki kawai, ina mijinki yake da ya bari kika fito wannan lokacin? Yana waje. Gida za mu wuce na ce ya biyo da ni, da ƙyar ma ya yarda. Jim Khadija ta yi sannan ta ce ki tashi ki wuce ku tafi. Ko wani abun kike so kuma? A'a, amma na ga motar Abba na a waje. Yana ɗaki gurin Baba kuma ɗakin gaida shi. Yana ɗaki gurin Baba. Koma ɗakin ki gaida shi ki wuce, dare ya yi. To kawai ta ce tare da fitowa tana faɗin sai da safe. Tana ƙoƙarin isa ta hango Abban nata ya fita ta waccan ƙofar. Bin sa ta yi tare da kiran sunansa, cak ya tsaya a daidai lokacin da ya kusa isa motar tasa. Cikin murmushi sosai ya kalle ta, a'a mama na. Cikin hannunsa ta zura nata tare da gaida shi cikin kulawa sosai ya amsa sannan ya ce me ya fito da ke da daren nan? Abba ƙosawa ne na gan ku. Murmushinsa ya faɗaɗa sannan ya kalli motar Ahmad ya ce shi ne dan rigima kika taso shi da daddaren nan? Kika taso shi da daddare? To me kike nufi, ko kin zo taya ni ɗaukan amarya ne? Murmushi Sama ta yi yayin da Alhaji Usman ya ce me ta ce da ta ganki? Cewa ta yi in gaida kai in wuce gida dare ya yi. Murmushi ya sannan ya ɗaga waya ya kira Khadija sai da ta kusan katsewa ta ɗauka. Ke nake jira ki fito mu tafi ni ɗaya? Kina neman 'yan rakiya ne? Ai kai ma ka san ba haka ake yi ba ai. To ina jiran ki, ki yadda ake yi, na baki minti 10 ki fito ke da 'yan rakiyar ki, idan baki samu ba ga mama na nan sai ta fito da ke. Murmushi Sama ta yi tare da shigewa jikinsa. Hannunta ya riƙo a daidai lokacin da Ahmad yake tahowa wajen. Ɗan sunkuyawa ya gaida Alhaji Usman yayin da Alhaji Usman ɗin ya ƙaraso kusa da Ahmad. Ya riƙe hannunsa kamar yadda ya riƙe na Sama yana faɗin ya kamata ku wuce gida haka. Abba ni ina son in bi ku in yi sati a can in zauna tare da ku wallahi. Shi kuma mijinki fa? Kawar da kai Ahmad ya yi tare da jinjina wauta irin ta Fatima. Ganin inda Ahmad ya kawar da kai ya sa Alhaji Usman kallon Ahmad ɗin sannan ya ce, Ka yarda mu tafi da ita ta yi satin? Ƙasa Ahmad ya ƙara yi da kansa can ƙasa da murya ya ce na amince Abba. Dariya Abba ya yana faɗin wannan bai kai zuci ba, a kan leɓenka kawai ya tsaya. Murmushi Ahmad ya yi yayin da Sama ke kallon yadda Ahmad duk ya biya shige cikin yanayin kunya. Kula da Alhaji Usman ya yi ya sa shi faɗin ka bar jin kunyata, ina son ka sake da ni kamar yadda wannan yarinyar take sakewa da ni. Kan Sama ya nuna cikin sauri Ahmad ya kau da kansa. Juyawa Alhaji Usman ya yi ya kalli Sama ya ce mama na ku je ku fito min da Khadija. Na gaji da jira. Cikin sauri Sama ta saki hannun Abban da ta nufi gidan. Shi ko Ahmad a ransa faɗi yake wane ni? Don ubanki ina wasa da ke? To Umma ai shi ya ce in fito da ke. Ashe kuwa zan ci ubanki. Na ce miki dama baki bar gidan nan ba. Khadija kar ki bari babanku ya ji wannan maganar, ke ba yarinya ba ce. Babu mai raka ki, idan an kwana biyu za mu zo mu gan ku. Miƙewa ta tana gyara mayafinta fuskar ta babu fara'a, a cikin zuciyarta take faɗin gaskiya babu adalci a cikin wannan auren. Hawaye ta ji yana zubo mata ta yi saurin gogewa sannan ta zabka wa Sama harara tare da faɗin kina wasa da ni Sama. Kar ki bi mijinki ku wuce wataƙila sai bakinki ya jini.
Bata bari Khadija ta kai ba ta wuce cikin fushi sosai, tana fita ta ce, "Uncle, zo mu tafi." Sallama Ahmad ya wa abban Sama sannan ya wuce ya buɗe wa Sama motar ta shiga ta zauna yayin da yake ƙoƙarin buɗe gefensa ya hango Khadija ta fito. Motar Usman ya dosa yayin da Ahmad ya saki murmushi ba tare da ya shirya ba. Motar Usman ta dosa yayin da Ahmad ya saki murmushi ba tare da ya shirya ba. Zama ya cikin motar tare da kallon yadda Usman ya buɗe wa Khadija ƙofa ta motar ta shiga ta zauna sannan ya rufe ya zagaya. Kusan a tare suka tada motar da Ahmad da Usman suka bar unguwar. Banda ajiyar zuciya baka jin komai a cikin motar, wanda Usman ke yi tare da kallon Khadija tare da jin ƙamshinta cikin hancinsa. Ba su ce wa juna komai ba har suka shiga harabar gidan Alhaji Usman. Wani irin mummunar faɗuwan gaba ne ya samu Khadija da ta tuna cewa wai aure ne ya kawo ta. Hankalinta ke tashi ga wani irin haushin Usman da take ji. Saukowa ya yi a cikin motar yana zagowa ya buɗe mata tare da zuba mata ido. Sosai yake ganin kwalliyarta domin hasken gidansa kamar rana. Zanen jan lallenta ya yi matuƙar tafiya da hankalin shi wanda ya kwanta luf a kan farin fatarta. Har ya gama ƙare mata kallo bata motsa ba, don haka ya ce, "Madam, sauko ko na sauko da ke?" Kawar da kai ta yi can gefe. "Ki sauko na ce, kin dai san dole za ki shiga gidan nan a yau ko kin ƙi ko kin so. Kina abu sai ka ce ƙaramar yarinya, ki sauko ni kina ɓata min lokaci." Har cikin zuciyarta ganin abun take bambara kwai. Tana ganin girman abun kunyar da za ta koma wa Usman. "Khadija, ki fito mana." Ganin ba ta da niyya ya sa hannunsa ya ɗago ta, dole ta sako yayin da suke jin hucin juna. Ƙamshin turarensa ya cakuɗe da na juna. Sosai Khadija ta shiga wani yanayi domin ta kula Usman ya shirya mata fitsara iri-iri. Dan yanzu kamar jiranta yake da ta magana ya bata amsa. A cikin ranta ta ce yana iya cewa fa yau nema na zai yi. Yana tafe tana bin sa a baya, lokaci bayan lokaci yana waigowa ya kalle ta. Suna shiga gidan ta ja birki a falon waje ta nema ta zauna. Shi ma zama ya yi sannan ya saki murmushi yana mai zuba mata ido na tsawon lokaci sannan ya ce, "Ina mai tsananin farin ciki a yau Khadija, ji nake kamar ba ni ba. Sai nake ganin duniyar duk ta canza min yau, Allah ya cika min burina, ga ni ga farin cikin rayuwata." Ido ya sake ƙura mata sannan ya ce, "Khadija, don Allah ki saki ranki. Fushinki a kaina ya yi yawa sosai, ina mai baki haƙuri ki rage fushinki a kaina. Ba na son yadda kike mun, ko da kika ga ina maida abun wasa ba wai baya min ciwo ba ne, ina sharewa ne kawai saboda na san ni mai laifi ne a gurinki. Khadija, ni masoyinki ne na har abada. Ke ma kuma na san kina so na, halina ne ba kya so ko?" Ɗauke kanta ta yi gefensa ta mayar da ɗayan gefen. Hannunsa ya miƙar ya riƙo hannunta ya zuba wa lallen ido yayin da Khadija ke jiran jin me zai ce. Fuskar shi babu yabo babu fallasa ya ce, "Da na ce kar ki lallen ba na so shi ne kika yi?" "I, ni abin da ba ka so shi nake so ai." Murmushi ya bayyana a fuskarsa sosai tare da ci gaba da kallon hannun. "Shi ma kitson kin yi ne? Me zai hana?" Dariya ya yi wannan karon sannan ya ce, "Kin kyauta. Ɗazun da nake maganar arziki baki tanka ni ba. Yanzu kin ƙara lalacewa da tsiwa ta tsiya. Ke fa ba ƙaramar yarinya ba ce, ke ya kamata ki ma wani faɗa amma ga shi ke ma yi kike yi. Ka san ni ba ƙaramar yarinya ba ce ka matsa da ƙarfi da yaji ka rabo ni da gidan ubana tunda na tsufa, ai da ka bar ni. Na san abin da kike so Khadija, amma ni ba zan biye ki ba. Ba na jin rigima yau, ni kuma shi nake ji." Murmushi ya sana ya ce, "Tashi mu shiga ciki. Ni iyakata nan." Jim ya yi zuwa can ya ce, "Shikenan, yanzu ki je ki zaɓi ɗakin da kike so sai ki shirya ki kwanta. Ni bari in je in kwanta." Miƙewa ya ga ta yi har ta fara tafiya ta tsaya tare da faɗin, "Ka bani ɗakin da wata bata taɓa zama ka bani ɗakin da wata bata taɓa zama a ciki ba." Miƙewa ya yi cikin murmushi yake binta da kallo sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Khadija. Magana ta gaskiya babu ɗakin da wata bata zauna ba, amma banda abinki ai na musu gyara. Ki je ki zaɓa, zan yi ƙoƙari in canza mana wajen zama."
Ci gaba ta da tafiya ba tare da ta jiyo ba. Ɗakin da yake mazauninta ɗakin ta a da nan ta shiga tare da faɗawa kan wawakeken ɗaki. Wawakeken ɗakin ta saki kuka mai cin rai. Ta ɗauki tsawon lokaci tana abu ɗaya zuwa can ta miƙe ta shiga toilet wanka ta yi tare da ɗauro alwala. Akwatin da ta gani ta buɗe kaya ta gani birjik jere a ciki. Kowanne gefensa daban. Rigar bacci ta ɗauko sannan ta dawo gaban madubi ta shafa mai tare da feshe jikinta da turare. Rigar ta sanya sannan ta ɗauko babban hijabi ta sanya ta gabatar da sallar isha'i. Bayan ta idar hijabin ta ninke sannan ta nufi gadon ta yi rubda ciki. Komi ta tuna kuma sai ta miƙe ta je ta juya key ɗin ta bar shi a jiki. Sannan ta dawo ta kwanta. Idan ka ganta sai ka ɗauka bacci take, nan ko tsabar damuwa ce da ke cinta. Wannan wane irin mai da aure ne? Cikin ranta ta ce na san na dawo kenan ba zai ƙara gigin sakina ba. Sai dai ina tunanin ta yadda zan riƙa mishi kallon miji. Sannan take-takensa ba zai wani ɗaga ƙafa ba. Ni kuma gaskiya ban shirya ba, ko da can ina gidansa ai ina gyara. Don haka yanzu ba zan yadda ya zo min haka ba, dole sai na fara yin gyara. Tana cikin wannan tunanin ta ga an turo wata ƙofa da ke gabanta wadda a da da ta hango labule ta zata windo ne. Alhaji Usman ta ido biyu da shi, daga shi sai gajeren wando. Gajeren wandon ma ba mai mutunci ba. Cikin sauri ta ɗauke kanta. Rawa jikinta ya fara, rabon da ta ga hakan shekara kusan na 10 kenan. Sannan wannan lokacin Usman ɗin ya ƙara girma da faɗi. Saboda haka duk sai ta ga abin ya mata wani iri. Gefen da ta mai da kanta ya zagaya ya zauna. Idonta kogonsu kawai yake gani, don haka ta yi saurin komawa da kanta can gefe. Cikin rawar jiki Khadija ta ce, "Me ka zo yi?" Me na zo yi fa kika ce? Iyalina ce fa ke. Jim ta yi zuwa can ta buɗe baki cikin sanyin murya ta ce, "Na sani, amma ai ka ce in shirya, ni kuma ba wani shirin da na yanzu saboda ƙarancin lokaci, amma ka bani lokaci tukunna." Murmushi ya ce, "Kya yi gyaran nan gaba. Yanzu kan bana buƙatar gyara, ai sai abin yayi yawa. Na san a shirye kike. Ni gaskiya ban shirya ba, ka bari in shirya, ka bani sati ɗaya." Ƙugunta ya damƙa ya ratsa hannunsa da shi gefe zuwa mararta sannan ya ce, "Gaskiya ba zan iya ba, Khadija." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.